Ya mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, mu mutanen Dawanau, Dawakin Tofa Local Government, mun kawo kokenmu akan cewa kai kana taimaka ma jama'a.
Eh, haka. Kuma mun san mai taimako ne, mai taimako da
A matsayinka na gwamna wanda kake taimakon mutane, ba ka son su sata, ba ka son su zaman daba. Mun yi wayi gari a cikin wani ibtila'i a wannan gari namu na Dawanau, saboda gurin da muka mallaka muke son mutanenmu mu ciyar da su, kasi zaman daba, kasi sare-sare, kasi sata. Kuma an waye gari wani mutum shi kadai guda ɗaya ya zo yana rushe mana guri, kuma sama da mutum 5,000 suna cin abinci a gurin nan. To kuma mu ba ma son tashin hankali, muke son ka shigo cikin wannan magana ka taimaka mana, domin idan ya zo da tashin hankali mu ma za mu iya yin tashin hankalin. Saboda haka yanzu ga matasanmu, ka duba gani, ga su sun fi mutum 1000. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, muna son ka taimaka mana, saboda mun san kai mai taimako ne kai. Saboda haka mai girma kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Waiya, ka shigo cikin maganan nan, ka duba ka gani, ka isan mana, domin kada ya kasance cewa mu zo ya kasance cewa mutumin nan shi shi kadai ya ce zai rusa mana sama da mutum 5,000 da suke wurin nan. Yanda ya samu ci gaba, mutane suna ta alfahari da guri, kuma sannan ya kasance cewa mutum ɗaya ya zo ya kangwaye gurin da za a dinga zinace-zinace, da ya kasance cewa kuma ana kashe mutane a gurin, kaga abin da ba zai yiwu ba. Kuma mu mun zo mun sai guri, muna son mu raya guri, kuma mutum ɗaya dal ya zo ya ce zai rushe mana guri, akan kuma mu mutanen da ke cin abinci a gurin nan sun fi mutum 5,000. Kuma wannan guri ba illegal muka mallake shi ba, akan cewa inda duk doka ta tare da da muka bi muka zo muka yi abin duk da ake yi, saboda ba ma son tashin hankali. Amma yanzu daga baya shi ya zo yana son ya rusa mana budget, kuma muna da takaddunmu da komai da komai a hannunmu. Jama'a, haka ne?
Sunana Barista Mansur Shaibu. Eh, abin da yake faruwa, akwai hukuncin kotu. So, amma hukuncin bai shafi su waɗanda suke mallakar wannan guri ba a yanzu. Akwai wani kamfani mai suna Lamash Properties, shine ya sayar musu da wannan guri. Kuma suna mallakar gurin nan sama da wajen shekara 7 ko 8, wasu ma shekara 9. Shari'ar nan kuma an shigar da ita tun 2018, amma ba a samu judgment ba sai 2024, shekara 6. To wannan abin execution ne aka zo. To amma shi Lamash Properties, wanda tsakaninsa ne da wasu mutane guda biyu mai suna Abubakar Umar, su ne suka yi shari'a tsakaninsu. To bayan da aka samu judgment, waɗannan mutanen abin da ake magana kai, su bona fide purchasers ne for value without notice, ma'ana sun sai guri ta hanya mai kyau, they are innocent purchasers, ba su san da wannan hukunci ba. A yanzu haka shi kuma wanda aka ya shigar da wannan kara, shi wanda ya samu wannan judgment ɗin, wato shi Abubakar Umar Muhammad da mutum ɗaya, shi Lamash ɗin ya yi ƙara, ya shigar da appeal akan wannan, which by law bai kamata a yi taking wani further action ba har sai an yi determining wannan appeal ɗin da yake gaban kotu. Matakin da muke ɗauka shine muna organizing waɗannan mutane, za mu ɗaukaka ƙara. Za mu ɗaukaka ƙara a matsayinsu na interested parties, wanda by law suna da wannan damar kotu ta faɗaɗa musu time da kuma ba su dama domin a ji wato ainihin kamar yadda fair hearing ya ba da dama. Abin da suke buƙata shine gwamnati ta shigo ciki, domin abin zai haifar da fitina. Mutane sun yi sa kuɗaɗensu, wasu billions of naira, wasu millions of naira, sama da shekara 9 they are in occupation of these pieces of land. Kuma overnight, from nowhere, wani ya zo ya ce gurin nasu ne kuma yana demolition. Sannan a cikin hukuncin da muka duba muka gani, babu inda kotu ta ce aje a rushe guri. Babu inda kotu ta ce aje a rushe guri. An samu hukunci. Sannan kotun nan akwai kotuna guda biyu, ma'ana akwai kotun ɗaukaka ƙara wacce ake cewa Court of Appeal, sannan akwai Supreme Court. Wannan mutane kuma ba su san da wannan shari'a ba sai lokacin da aka zo aka fara rushe musu wannan guraren. To a ƙa'ida ta shari'a ya kamata ya neme su, ya sanar da su cewa shi shine mai hukunci, kuma ya ba su dama Za su yi maslaha, su yi maslaha. In ba za su yi maslaha ba, yi ƙarar su kotu kan cewa sun zauna masa a guri, sai kotu ta kira su ta ji dalilin da yasa suke zauna a gurin.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.